Mai hamayyar nan Aminu Muhammad Adam ne ya sauka, yana ƙalubalantar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a kan rusau da batun zabtar albashin ma'aikata. Ga dai Aminu Muhammad Adam da kansa ba saƙo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita daman wannan gwamnati, gwamnatin guguwa, gwamnati in na kira ta da gwamnatin bita da kulli ban yi kuskure ba. Ga dubi gine-ginen nan na filin Idi da aka yi, gun nan da CFO da izinin gini da komai. Gashi yanzu gun ya zama kawai a dinga mutane kwacen waya. Da gwamnati sai ta yi amfani da section 5 na Land Use Act ta yi revoking gun, gwamnati ta karɓe ya zama mallakar gwamnati, in ya so su masu su a ba su diya. To amma an rushe gun na farko dai mutane ƙarshe sun tafi kotu, ka gwamnati ta kwan a ciki. Sannan kuma babu wanda zai zuba jari a jihar Kano tunda gu da CFO haka kawai wani ya yi biyan bukatarsa ya zo ya ture saboda abin da ya ga dama.
To amma ba an ce a biya su diya ba, kuma baka ji halin da ake ciki ba yanzu?
Shi kansa wannan rusau din ci baya ne ga jihar Kano, kuma albashi a baya sun ce gwamnatin Ganduje tana gotsara, to sai gashi shi ma makon da ya gabata har gwamna an dakatar da shugaban ma'aikata. Ai inda da gaske ne sai a kai su hukumar EFCC a yi musu hukunci.
Amma ba ka ji an ce bincike ake tukunna kafin a ɗau matakin da ya kamata?
To wani bincike? Ashe kaga duk kalmar da suke gaya wa gwamnatin Ganduje raina shi suka yi. Yanzu ka duba ka gani, yau ruwan famfo a Kano ya zama abin da ya zama. Duk inda ka zaga sai yan garuwa. Kaga wannan abu ne na gazawa. Don haka wannan gwamnati gwanda da suka yi, dan da ba su yi ba, in ba sa'a ba sai a ɗauke su kamar wasu waliyan mutane. To amma ka duba wanda ma suka yi musu wahala kuka suke. A gabar da jihar Lagos ta kashe naira biliyan 3 wajen haɓaka wutar lantarki, amma yau su wannan sun bige da gaban awaki. Idan kai magana a turo yara 'yan gudun kai nika wanda suka da gaddama ABC da alifin ba'un su mutane rashin ta ido.